Barka da shigowa sashen gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa shugaban ƙasar Chadi kuma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa rasuwa a daren jiya, yayin da ya kutsa domin yaƙar 'yan ƙunar baƙin wake, wanda a tarihi ba a taɓa yin shugaba wanda ke kan karagar mulki ba wanda ya kutsa ya nemi farautar waɗanda suke tayar da ƙayar baya domin kare rayukan waɗanda yake mulka. Sai dai daga bisani aka samu sanarwa daga gidajen tibin Chadi wanda suka bayyana mutuwar shugaban ƙasar, sannan kuma da sanya karatu na Alkur'ani domin nemawa mamacin afuwa. Duba da cewa 'yan ƙasar sun tashi da alhinin wannan mutuwa, inda suke ta kokawa da wayan da kuma ba tsaya wata-wata ba aka naɗa ɗan babban shugaban ƙasar a matsayin shugaban ƙasar riƙo har zuwa wata 18 kafin zaɓe. Wannan abu dai ya girgiza ƙasar Chadi, inda Najeriya ma na daga cikin waɗanda suke alhinin mutuwar wannan mamaci, domin a tarihi wannan shugaban ƙasa ya kafa tarihin da babu irinsa a faɗin duniyar Afirka. Kada dai ku manta kuna tare da tashar gidan TV wato Hausa TV. Kada dai ku manta wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe domin sanar da kai sabon rahoton da za mu ƙara saki a nan gaba. Duba da cewa ɗan nasa bayan hawa ya yi umarni da a ci gaba da bincike domin gano ainihin abin da ya yi sababbin mutuwar tasa, domin akwai bita da kulle da ake tunanin akwai yiwuwar an canzawa zani baya. Duba da irin da yana da 'yan adawa waɗanda kuma yakan tafi da su tare domin gabatar da harkar tsaro. Wannan dai shugaban ƙasa ya tsaya ka'in da na'in domin tsare dukiyar al'ummar da ke mulka da kuma dukiyar al'ummarsa domin ganin ya ba su kyakkyawan makoma, inda 'yan ƙasar na can na bacci, shi kuma yana cikin daji domin garawa da 'yan ƙunar baƙin wake. A kwanakin baya ya tsaya a tsayin daka domin jagorar yaƙi wanda yake da na 'yan Boko Haram, inda ya murƙushe jigogin waɗanda suke kawo masa tseku da rundunar Boko Haram. Kada dai ku manta ku ci gaba da sauraron wannan tasha ta zamani wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin kasancewa da mu.